Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ga Lada Ga La'ada. Shirin Ga Lada Ga La'ada shiri ne wanda gidan TV da rediyo na Salinga Online suke kawo muku. A yau mun tashi 23 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ta yi daidai da 12 ga watan uku, shekara ta 2026. Tambayar mu a yau ita ce, wani albishir manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma mutane a cikin wannan wata na Ramadan? Ku biyo mu. Al'adan shirin shine duk wanda ya amsa tambayan daidai ko ta amsa tambayan daidai, akwai kyauta da za a yi musu. To ku biyo mu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya suna malama?
Ruqayya Haruna.
Ruqayya Harun. Muna tambaya ne akan azumi.
To, Allah ya sa.
Wani albishir manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma al'umma a lokacin shigowar azumin watan Ramadan?
To, albishiri ne da yawa. Yana musu albishiri cewa wannan watan da zamu shiga watan yafiya ce, wata ce da ke ninninka lada fiye da yadda kake tunani. Wata ce wacce in ka yi ibada da kyau a cikinta, kana da alfanu kuma kana da rabauta zuwa ranar tashi alƙiyama. Sannan wata ce wacce aka yi bishara kan cewa duk mai yin ta akwai ƙofofi da aka buɗe masa wanda zai shiga aljanna, kuma sai masu azumin kaɗai ke iya shiga.
Anya malama. Malama, ki dai ƙara abin nan nazari. Kin ɗan ɗauko hanya daga baya kuma sai kika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah ya suna malamin?
Sunana Ibrahim Suleiman.
To Malam Ibrahim, muna tambaya ne akan abin da ya shafi azumi. Muna tambaya wani albishir manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'umma a lokacin shigowar wannan wata.
To, alhamdulillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar da mu abubuwa da dama akan watan Ramadan. Na farko, mutum ya kyautata ibadar shi tsakanin shi da Allah, sannan magana kamar na ciyarwa, sadaka, kamar karatun Alƙur'ani, yawan sallah haka, duk yana daga cikin.
Waɗannan ai duk ayyuka ne. Albishir daban, ai ayyuka daban.
Eh, to. Albishir kamar wanda Allah ya yi ma bawa shine duk wanda yake azumi, wannan ladan shi yana ga Allah, wannan tsakanin shi da Ubangiji ne.
To.
Da zaran kun kammala gine-ginenku, abin da ya rage kawai shine ku ƙayata shi da furanni da kuma fulawoyi na zamani. Idan ko haka ne, Auna Ceramics sun ciri tuta domin sun yi fice wurin ƙayata gidaje, makarantu, ma'aikatu, hotel-hotel da wuraren shaƙatawa da nau'ukan tukwanen shuka fulawa da tulunan ƙayata ɗakuna na gani na faɗa. Bugu da ƙari, Auna Ceramics suna zuwa duk inda kuke a faɗin Najeriya, kai har ma da ƙasashen makwabta, domin tsara muku gine-ginenku da ƙayatattun fulawoyi da kuma tukwane da suka yi daidai da ci gaban zamani don samun kyakkyawan yanayi cikin furanni. Suna da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen tsara ado iri daban-daban na tukwanen fulawa da zai yi daidai da gine-ginenku. Ina mata 'yan kwalisa, amarya da uwar gida. Auna Ceramics na ƙera tulunan ƙayata ɗaki na kece raini, sannan ga kaskon turaren wuta da sauran nau'ukan abubuwan ƙayata ɗaki masu ban sha'awa da ɗaukar hankalin mai gida. Suna maraba da 'yan sari da masu sayan ɗaiɗai, sannan ana iya kai muku kaya a duk inda kuke. Domin samun biyan buƙata sai ku garzaya Auna Ceramics da ke jihar Katsina, daura da Federal Secretariat. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07039206060 ko 07020949686. Auna Ceramics, duniyar ƙayata muhalli na zamani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, muna tambaya ne akan azumi.
Okay. Ina
Wani albishir ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma al'umma a lokacin shigowar wannan wata?
An yi musu albishir da gidan aljanna da kuma abubuwa da dama da za su yi, idan suka yi za a sa su a aljanna.
Kamar su ne?
Kamar sadaka, zakka da sauransu haka.
Wayannan duk ayyuka ne, albishir ɗin daman kawai muke so mu ji.
Ok, albishir ɗin?
Eh, da yayi.
Albishir gidan aljanna ce dai.
To assalamu alaikum. Ga malama dai ta yi ƙoƙari ta faɗa mana ɗaya daga cikin tambayoyin da muke nema.
Ta ce Buɗe ƙofofin rahama, amma ba ta yi faɗi cewa ana buɗe ƙofofin aljanna ba, kuma ana rufe ƙofofin wuta.
Waya muke da ita.
Su ne wannan albishir ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'ummarsa. So bisa adalci irin na wannan shiri da wannan gida, muna ba da kyauta ga wanda ta yi ƙoƙari. So malama, ga kyautanki.
To, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Me za ki ce ga wannan shirin?
To, Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, Allah Ubangiji kuma ya sanya albarka, ya saka da alkhairi.
To wani fata za ki yi ma gidan?
To, ina wa gidan nan fatan alkhairi, sannan ina fata ta ɗaukaka fiye da yadda ake tunani. Kar ta tsaya a nan gida Najeriya, har a waje insha Allah.
So masha Allah. Barkanmu da dawowa da ku a cikin wannan shiri namu na Ga Lada Ga La'ada. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna bibiyan mu a cikin wannan kafafen namu, kuna jin yadda muke kawo muku al'amura na addini, abin da ya shafi addini, watan Ramadana, duk ɓangarori da ka sani na musulunci wannan shiri ya ƙunsa kuma ya tattara. Kun ji yadda muka tattauna yau da mutane, da wanda suka yi bakin gwargwadon daidai gwargwado sun yi ƙoƙari, da waɗanda kuma Allah ya sa su ne suke da rabo. Amsan dai tambayan shine, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir da buɗe ƙofofin aljanna da rufe ƙofofin wuta, akwai gafara, akwai yafiya, akwai ‘yantar da bayinsa daga wuta zuwa aljanna a cikin duka wannan wata. Wa'innan su ne abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana albishir a taƙaice. Muna kira da 'yan kasuwanmu da 'yan siyasanmu da masu hannu da shuni da ma masu sauraron mu da wanda Allah ya bashi iko ya taimaka wurin ganin wannan shiri ya ci gaba har zuwa bayan azumi mu ɗaura, saboda shiri ne wanda akwai ilmantarwa a cikin shi kuma akwai faɗakarwa, wanda yana jan hankalin mutane sosai. Zaka ga wani abun ka manta kuma ka sani kuma kana aikatawa cikin kuskure. Idan ka ga wannan cikin wannan shirin, zaka iya gani ka gyara wasu abubuwan. Mu ma bamu ce ba ma kuskure ba. Idan akwai wanda ya ga kuskuren da muke yi, yana iya bin mu ya yi mana magana ko ya gaya mana inda muka yi kuskure, insha Allahu za mu ɗauka. Muna godiya da masu ba da gudunmuwa, muna kuma kira ga wanda za su ɗau nauyin tallata kasuwancin su. Ko yaya kasuwanci kake yi, idan ka kira wannan number da yake kan waya, za ka zo, za a karɓi kuɗi ƙalilan, za a yi maka tallan kasuwancin ka insha Allahu, kuma za a samu natija. Na gode, mu tara a gaba.